أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. وبارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. لا إله إلا أنت سبحانك إني كنت من الظالمين. أما بعد، أيها المسلمون، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Na farko ina ma mahalarta jama'a musulmi a wannan masallaci a gaisuwa ta musulunci, sannan kuma ina nuna matuƙan farin ciki na bisa haɗuwa da Allah ya sa za a yi don tambihi. Kalmar tambihi abinda yake nufi faɗakarwa. Dama duk kun sani Ƙur'ani abinda ya gaya mana a rinka tunatar da mutane, fa inna dhikra tanfa'ul mu'minin. In dai mutum mumini ne, to in aka tuna mai zai amfane shi. Mumini bai yiwa a tuna mai Allah, ko ka san abu in aka tuna ma shi ana faɗakar da kai ne don kakka ainihin rafkana, don mutum mai mantuwa ne. Saboda haka ba matsala ba ne don mutum ya san abu a tunatar da shi kuma shi kan shi ya faɗaku, yani ya faɗaka. Babu inda aka ce masu zuwa su koyar da mutane dama wai sun fi su ilimi, ai ba inda aka faɗi haka. Saboda shi ilimi abu ne nisbi, in ka san wani abu wani kuma ya san wani abun daban. Sannan ilimi bai tsaya akan ainihin karatu da fassara ba kawai. Ba shi ne ilimi kawai ka ce don ka iya karanta Kur'ani ko hadisi ka iya fassara shi kenan ka zama mai ilimi ba. A'a, kana iya yiwuwa kana da ilimi, iliminka ya zama gara ma jahili da kai. Idan kuka duba Kur'ani da aka zo ana maganan Qarun, ai mai ilimi ne na tattalin arziki, mai ilimin tattalin arziki ne, wanda tattalin arziki da ya iya da ya sani sai yana tunanin saboda shi Allah ya bashi arziki. Inna Qaruna kana min qaum Musa fa bagha alaihim wa atainahu min al-kunuz ma inna mafatihahu latanu'u bil usbati ulil quwwa idh qala lahu qaumuhu la tafrah inna Allaha la yuhibbul farihin. Wabtaghi fima ataka Allahu ad-dar al-akhirah ولا تنس نصيبك من الدنيا وأحسن كما أحسن الله إليك ولا تبغي الفساد في الأرض إن الله لا يحب المفسدين. قال إنما أوتيته على علم عندي. Ilimi da nake da shi na tattalin arziki da sanin yadda ake gudanar da harkan kuɗi shi yasa aka bani arzikin nan. Amma idan ka duba maganar shi akwai tanakud, domin na ɗaya qala innama lam yaqul qala innama hasaltuhu ala ilmin indi, bai ce ai shi ya samu makan shi, yace qala innama utituhu, shi kanshi ya san an bashi ne. Kuna gane kuwa? Maimakon ce tunda kafiri ne, ai kamata ya ce innama hasaltuhu aw kasabtuhu ala ilmin indi aw bi ilmin indi kasabtuhu, ni na samu kuɗin. A'a, shi da kanshi na kafirin, domin kafiri kad yasduqu ahyanan an qasdin aw an ghairi qasdin, yani shi kafiri wani lokaci na yin gaskiya, ko yana nufin yayi gaskiyan ko kuma Allah zai turo gaskiyan bakin shi, shi bai an kare ba sai ya faɗi gaskiya.
Kai da kace kake da ilimin tattalin arziki, to ya aka yi kuma yau ba kai ka samo ba, baka aka yi? Qala innama utituhu, an bani ne, amma ya ce ala ilmin indi. To duk da karatun shi na tattalin arziki, Allah sai ya ce masa yana daidai da jahili. Me yasa? Dan bai san cewa akwai maganan Allah a komai ba. Duk abin da bawa ya shirya, Allah na iya tada shi da abin da ya shirya duk gaba ɗaya a rusa su. Awalam ya'lam anna Allah qad ahlaka min qablihi min alqurun man huwa ashaddu minhu quwwatan wa aktharu jam'a. Ashe duk karatun shi bai san an taɓa yin kamun shi ya zo duniya wasu sun an kare sun nemi arziki, sun fi shi ƙarfi. In ƙarfi ne ke ba da arziki, an yi waɗanda suka fi shi ƙarfi in ƙarfi ke ba da arziki. Sun fi shi ƙarfi in ƙarfi ne ke ba da arziki, an yi waɗanda suka fi shi ƙarfi in ƙarfi ke ba da arziki, kuma Allah ya gama da su da ƙarfin nasu. In tara kuɗi ne, wallahi kamun ƙaruna ya zo an yi waɗanda suka fi shi tara kuɗin, wa aktharu jama'a, sun fi shi tara kuɗi, su ma sun yi rayuwar Allah kuma ya gama da su. Ashe akwai duk abin da musulmi zai yi, ana so ya sanya ainihin factor na Allah, cewa in Allah ya so abin zai tabbata, idan bai so ba to asara za ka yi gaba ɗaya. Shi yasa man huwa ashad, awalam ya'lam anna Allah qad ahlaka min qablihi min al-qurun man huwa ashaddu minhu quwwa wa aktharu jam'a wa la yus'alu an dhunubihim al-mujrimun. Wannan kenan. Na biyu, kullum ana tunatar da mutane, amma za ka samu ba su ganewa, ba tarbiyya. Mutane har yanzu ba su tarbiyya, iyayen babu balle 'ya'yan, an shiga uku malam. Domin ka'idan addinin musulunci ka'ida ne na izini, baka abu sai an ce yi. Thumma ja'alnaka ala shari'atin min al-amr, umarni ne shari'a, addini umarni ne, sai an ce yi, baka abu dan ganin kanka. Yaji muka fattabi'aha, kai ka bi ne, naka bi ne kawai, ba kai ne zaka ba kanka tsari ba. Dama tsarin na musulunci, kai naka bi. Wala tattabi ahwa alladhina la ya'lamun, kakka bi san zuciyan waɗanda ba su sani ba, ba su da fahimtar ya addini yake, ba su da fahimtar yaya Allah yake. Bisa dukkan alamu garin nan naku malamanku na fama, shine gaskiyan karatu akan sallah da jam'i da karatu, har za a yi hayaniya cikin masallaci, abin kunya ne gaskiya, har da dattijai cikin hayaniyan. Rashin ilimi ne, rashin tsari, gaba ɗaya sunan shi rashin tsari wannan. Ba tsari, ba tarbiyya, dattijon bai da shi balle 'ya'yan shi. Shine gaskiyan karatu. Da in akwai tarbiyya, akwai liman, shine ke da masallaci, shine wakilin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Wa ma kana lil mu'minin wala mu'minatin idza qada Allahu wa rasuluhu amran an yakuna lahumul khiyaratu min amri. Saboda haka sai mun gyara. Haka ne ake so a yi nasara a duniyar lahira, a haka za a yi nasara. Babu shugaba, ba a daraja shugaba. Limamin nan ko na juma'a ne ko ba na juma'a ba, wanda ya sallah in ba shi ne na juma'a ba, shi ne shugaban mutane a lokacin, sai abin da ya zartar, kuma dole a yi masa da'a. Shi ne musulunci. Shi yasa ko abu ne zai faru za ga duk kara zube ake, kullum ana baya, masifu bayan masifu, saboda babu tsari, ba shugabanci, ko wani abin da ya ga dama. Sannan mabiya sunna wayanda su ne ya fi cancanta a ga tsari da bin shugabanci a wurinsu, sai ba suke yi ba, sai 'yan bid'a masu bin duniya, masu son kuɗi suke ibada don su sami kuɗi, sai ga su suka fi tsari, da mayan ƙarya su suka fi tsari. Malaman ɗaliban sunna, ɓangaren sunna, sai ga yaro ƙarami na raina babba, ya ɗan sami karatu cikin cokali, sai ya ɗauka ya fi kowa karatu. Ko ka fi kowa karatu, akwai daraja magabata, ko ba su da ilimi irin naka, don su inda ba su kai ba za ka sami karatun ba. Duk wayanda suka sami karatu a yanzu, wurin wa suka sami karatun?
Duk wani samari da suka yi suna zafin kai, dukkansu irinmu irinmu, dukkanmu ina muka yi karatun da malaman da ake ganin ba su san komai ba su suka karanta da mu. Kuma ƙarya kake kice mu ba mu san komai ba, wallahi ƙarya kake. Saboda haka rashin tsari ne, amma duk wanda ya gabace ka akwai asbaqiyya, ana daraja mutum dan ya gabace ka kawai. In ka duba duk littafan manyan malamai da suka gabata, in suna rubuta littafi sun san nasu littafi ya fi wancan, amma za su bace wahuwa ya ce maka mai. Ka duba kamar Ibn Malik, wahuwa bi sabqin ha'idun tafdila mustawjib, ya ce maka mai sana'iyar jamila. Nawa ya fi nashi, amma shi ya riga ni, shi ne ya bani ido. Wanda ya baka ido ko ka fi shi karatu ko kuɗi, shi ya sa ka a turban neman arziki, ya fi ka daraja, dole ka daraja shi, wajibi ne. Saboda haka muna buƙatar tsari ƙwarai da gaske da natsuwa da ɗa'a ga shugabanni a addini domin mu sami nasara. Duk waɗanda ba su da shugabanci, wallahi tallahi za su sami matsala. Wannan ka'ida ne. Na biyu kenan. Na uku, Allah subhanahu wata'ala ya sa mun yi azumi lafiya, mun yi idi lafiya, an karanta Ƙur'ani, an yi ta ibada, an yi ta tsayuwan dare. To kowa irin aiki da ya yi zai je lahira ya gan shi. Domin Ƙur'ani na ce maka yawma tajidu kullu nafsin ma'amilat min khairin muhdara wa ma'amilat min su tawaddu law anna bainaha wa bainahu amadan ba'ida wa yuhadhdhirukum Allahu nafsahu wallahu ra'ufun bil ibad. Saboda haka yawma tajidu kullu nafsin ma'amilat min khairin muhdara, abin tambaya menene alheri, wa ma'amilat min su, abin tambaya menene su, shine sharri. Idan ka ji an ce alheri ne abu a addini da ake maganan duk wanda yayi alheri ranar lahira zai je ya tadda abin ya same shi. Idan an ce abu sharri ne, duk wanda ya munana zai je lahira ya sami sharrin da ya kulla ma kansa. To ana maganan ka'ida ɗaya ne, shine alheri a mizanin musulunci shine na ɗaya abin da aka yi shi ba don kowa ba sai don Allah. Ƙa'idar farko kenan. Duk wani aiki da musulmi zai yi in ba don Allah ba ne, to barin shi ya fi masa alheri. Ko sadaka za ka yi da ka ciro sai ka ji riya ta gitta ma, ka tabbata in har kai sadakan nan ba don Allah ka yi ba, to barin shi Allah ya fi so ka ba abin ka yi. Domin ya ce inna anzalna ilaykal kitab bil haqq fa'budillaha mukhlisan lahu din ala lillahi ad-dinul khalis. Saboda haka duk wanda ya san ba dan Allah zai aiki ba, to ya bar shi shine mafi alheri gare shi, don in yayi yayi asara. Na ɗaya kenan, ma'aunin alheri abin da ba a yi dan kowa ba sai dan Allah. Ma'auni na biyu da alheri ke da shi shine kuma in ka yi shi kamun ko ka yi don Allah, ko ka yi don Allah ba a karɓa ba, sai ka yi shi yadda manzan Allah ya ce haka ake yi don Allah. Ana gane kuwa? Shi kenan sai mutum ya zo, an gane, zai yi sallah, sallah don Allah ake sallah ko? Zai yi sallah, sai ya sallah, sai ya kalli nan, sai ya sallah da gangan. Kallon alƙibla sharaɗi ne a ingancin sallah. Saboda haka da gangan ka san nan alƙibla ya ce kai nan zaka kallo, ka kalla kai sallah da gangan, kayi da'a ga manzon Allah kuka saba mishi, to sallan ka tana da matsala ko da kai dan Allah ne. Saboda haka ƙa'idan farko, duk abin da musulmi zai yi dan Allah. Na biyu, dole ka tambaya yaya manzon Allah yake aiki, yaya yi shi, yaya ce a yi. To in kai abu dan Allah yanda kuma Manzo ya ce haka ake yi dan Allah, to shine ka sami alheri, kuma in ka je lahira za ka gan shi. Duk abin da bai cika wannan ma'aunin ba, to sunan shi so. Abin da aka yi dan shaidan so, abin da aka yi dan Allah ba yanda manzon Allah ya ce a yi ba, sunan shi so. Abin da aka yi ana Allah ana shaidan, muna talla muna karuwa, sunan shi so. Ba a gwama Allah da kowa mana. Yawa, ana ba da labarin yan Borno, aka ce mai sana'an ki ce to muna talla muna karuwa. To in za ka yi karuwanci sai ki yi karuwanci, amma ba a Allah da shaidan, ba a addini da iskanci, ba a addini da shan jini, ba a addini da liwaɗi. Wannan duka ba hanyar almursalun ba ne. Saka in ka yi manzan Allah Qur'ani abin da ya ce mana, laqad kana lakum fi rasulillahi iswatun hasana. Iswa, manzala iswa ne, abin koyi ne. An gane ko? Sai ka auna manzala, me ma'anar iswa? Shine ma'auninka, abin koyi. Duk abin da zaka yi tambaye kanka, in manzan Allah ne haka zai yi abin? Ka tambaye kanka, in manzan Allah ne zai yi wannan aikin? Mutum ne zai je, kana musulmi, sunanka musulmi, sai ka je shaidan ya riya ma zaka kalli fimafiman batsa. To kana musulmi, kana da iswa, tambaye kanka, manzan Allah zai yi wannan aikin? Me ansa? A'a. To barin shi shine aiki dan Allah, yin shi kuma yi shaidan ne, kana harka da shaidan ne. Ko me zaka yi in dai kana so ka yi nasara, to wallahi tallahi ɗauki manzon Allah sallallahu alaihi wasallam a matsayin ma'auninka, to shine zaka yi nasara. Saka yawma tajidu kullu nafsin ma amilat min khairin, abin nufi da alkhair a nan ma kana khalisan lillah, dan Allah shi ɗaya aka yi, sannan kuma an yi shi yanda mai wanda ya san Allah ya ce haka ake yi dan Allah. Saka addini ne na umarni, an gane ko? Man zal ladhi yashfa'u indahu illa bi iznihi, sai an baka izini. Inna ya ayyuhan inna arsalnaka shahidan wa mubashiran wa nadhira wa da'iyan ila Allah bi idnihi, sai an baka izini. Baka zaka cika ni manzon Allah ne, waye baka, waye ce ka zama manzon Allah? Zaka karo da Allah. Addini ne na izini, sai an baka izini. Bi ma'ana komai ana yi da tsari, ba da san ra'ayi ba, ba da yanda shaidan ko zuciyanka ainihin tariya ma ba. Na uku, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam a tsarinsa da tsarin Alƙur'ani ana ba mutane misalai misalai saboda su yi saurin gane yaya ake fahimtar Allah. Ana ba da misalai misalai. Wata rana wani balarabe daga ƙabilan Fazara na Larabawa ya zo wurin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Hadisi na kuma sahihi ne, Buhari ya ruwaito, Muslim ya ruwaito daga Abu Huraira. Da ya zo, balarabe fari, farin mutum, mata shi kuma fara, kawai mace shi ta zo mai da yaro baki, bakin yaro. Ya zo wurin manzon Allah sai ce, ya Rasulullah, inna imra'ati waladat gulaman aswad. Ya manzon Allah, matata ta haifi bakin yaro. Shi dai bai ci ta yi zina ba, amma dai akwai tambaya. Bai ci ta yi zina ba, amma dai ina fari tana fara, daga ina wannan yaron baki ya zo? Kaga matsala ne wannan babba. Manzon Allah, wannan balarabin ƙauye ne bai da ilimi, domin inda masu ilimi ne mutane ko sun kai gawayi baki da shi da matar shi za su yi haifan bature. Bature ba irin na Afirka ba, ba bature nan wannan mai sunan shi, wannan wanda bai gani da rana, yawa ba irin shi, bature na ainihi. Mutane biyu in sun kai gawayi baki, miji da mace, a ƙa'idan ilimi an tabbatar suna iya haihuwan bature. Sannan mutane biyu farare za su yi haihuwan baƙin ɗa ko baƙin yarinya. Ilimi ya tabbatar da wannan.
Saboda asalin ɗan adam ma baki ne ai. Min hama'in masnun, alhama ƙasa da aka bar shi har ya fara rubewa ya koma baki. Baki. Hadisi ya tabbata annabi Adam launin shi baki ne. Sunan shi kanshi Adam daga maganar uduma ne, duhu. An gane ko? An gane ko? Saboda haka shi dai bai da yake balarabin kauye ne, kaga mai wannan karatun ya ce ya manzo Allah, matata ta haifi bakin yaro. Fa qala hallaka min iblin? Manzo Allah sai ya ce masa kana da wasu raƙuma? Qala na'am, ya ce eh ina da raƙuma. Qala ma alwanuha? Manzo Allah sai ya ce masa sallallahu alaihi wasallam, menene launin ainihin raƙumanka? Qala humr. Ya manzo Allah, jajjaye ne raƙumana, jajjaye. Qala hal fiha min awraq? Manzo Allah ya ce a cikin raƙuman naka akwai raƙumi ko raƙuman da launin su launin toka ne, yani baki fari a haɗe, launi mai irin na toka? Qala na'am, sai ce eh ya manzo Allah akwai. Qala fa anna kana zalik? To ya aka yi shi kuma wannan daga ina ya samu, daga ina aka samu wannan? Qala arahu irqun naza'a, ina ganin kaman jijiya ne na wani daga cikin kakannin raƙuma na jijiya ya ɗan fisge shi, ma'ana ya sami asali daga can baya, akwai yiwuwar can baya can sama a silsilan raƙuman da suka haifo da wannan an taɓa yin wani raƙumi mai ruwan toka, shi yasa wannan shi ma ya sami ruwan toka. Manzo Allah sai ya ce masa fala'allabnuka hadha naza'ahu irqu. Ai wannan ɗanka shi ma yanzu kai ka san cewa kai fari ne mata ka fara, amma kana da ilimin sama, ma'ana can sama a tarihin danginka gaibu ne, saboda akwai yiwuwa an taɓa yin wani baki a cikin danginka, shi yasa yanzu abin ya fito. An gane ko? Saboda haka kuma sai shi damuwan shi ya ɓace, bai da zargi ga matar shi, ya yadda 100%. Me ya kai ga wannan yaddan? Wa tilkal amsalu nadribuha lin-nas wama ya'qiluha illa al-alimun. Saboda Qur'ani ya faɗi ana ba mutane misalai, masu fahimta wayannan misalan su ne masu ilimi, masu fahimta. To me yasa muka kawo wannan? Addinin musulunci addini ne na taimaka ma juna. Kakka ɗauka dan Allah ya shiryar da kai shikenan kowa ma ya je wuta baka da matsala. To duk wanda ya ɗauki wannan shi ma in bai wasa ba zai ƙare a cikin wuta ne. Duk wanda ke jin shi ya tsarkaka, duk wanda bai tsarkaka ba wahalan ya rage nashi, ba ruwan shi, shi ya tsarkaka, shi tunda shi yana addini khalas, kowa ma ya je wuta. In jifa ya kauce ma kanka ya faɗa kan kowa, wannan ai jahiliya ne, ba musulunci ba ne. Yawa, maguzanci ne, maguzanci ne. Idan jifa ya kauce ma kai ƙoƙarin kai ya faɗa ma dan uwanka musulmi. An gane ko? Saboda haka manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yana mana ishara zuwa ga wannan abin, domin idan da malamai za su ce ba za su yi wa'azi ba tunda su sun shiryu, an muku wa'azi kun ƙi ji, ba za mu sake muku wa'azi ba, to a bar mazinata su ci gaba da zinar sai ga dama, a bar mashaya su rinka shayin da sai ga dama, wiwi da giya da ƙwaya, a bar ɓarayi su rinka ɓarna sai ga dama, a bar kidnappers su rinka ɓarna sai ga dama, a bar masu shan jinin mutane su yi abin sai ga dama. To wallahi in ba a wa'azi zai zo har gidanka a sami mazinaci. Gidanka kana malamin za a sami ɓarawo gidanka. Ina gaba. Shi yasa manzo Allah ke cewa musulmi ga musulmi kaman gini ne, kaman jiki ne. Idan wani sashi ya samu illa, to duk sauran sashin jikin za su abin zai shafe su da zazzaɓi da rashin bacci. Kaka ga dan uwanka musulmi ya sami matsala ka zama abin murna gare ka, abin bakin ciki ne, ta yashi addu'a ya shiryu, shiryuwan shi alherin al'umma ne, alherin ka ne. An gane ko?
Idan mutane ba su da wannan fahimta, to za ka sami ɗan malami ya zama ɗan wiwi. Ina gama ‘yar malamai ta zama ana zina da ita, ana zuwa har gidan malamin a ɗauke ta a mota ai gaba, yana kallon kuma ba isa hana ba. Za a sami cikin danginsa wani ya koma kidnapper. Za a sami cikin dangin mutanen kirki wani ya zama fasiki. Abin da ke hana wannan shi jirgi ya fara rikici, ga duhun dare ga duhun teku, zulumatun ba'daha fawqa ba'd, idza akhraja yadahu lam yakad yaraha. Saboda Najeriya ba mu zuwa teku ne cikin dare, amma in ka shiga teku zaka san me ake gama. Ko ina ruwa ne, ba ƙasa, ba a ganin gari, kuma ga dare, ga duhun rafi, ga duhun dare, in ka cire hannunka ba ka iya ganin shi. To mutane suna cikin jirgin ruwa, sai aka fara, sai aka ji jirgi ya haka, jirgi zai kife, ba mai ceton bawa sai Allah. Duk wanda ke jirgin, ko fasiki ne ko mutumin kirki, abin ba zai dame shi ba? Eh, a zai dame shi. To shi yasa manzo Allah da yazo ya bada siffar musulunci, sai ya ce musulmai akwai masu tsayawa inda Allah ke so, akwai waɗanda yake ɓanna, kuma dukkan sunansu musulmi. Mathalul qa'imi fi hududillahi wal waqi'i fiha kamathali qaumin istahamu ala safinatin fasara ba'duhum a'laha wa ba'duhum asfalaha, fakana alladhina fi asfaliha idha istaqaw marru biman fawqahum faqalu law anna kharaqna fi nasibina kharqan. An gane ko? Manzo sai ce fa in tarakum wa ma aradu halaku jami'an wa in akhadhu ala aydihim najaw wa najaw jami'a. Musuluncin nan Allah ya fifita wasu kan wasu. Rayuwar duniya Allah ya fifita wasu kan wasu. Ko kai wane ne wasu wani ya fika. Ko min lallacewanka kuma akwai wanda kai aka Allah ke yi. A annabawa akwai daraja daban-daban. Tilkar rusul faddalna ba'dahum ala ba'd. Wasu annabawa manzanni ar-rusul wasu sun fi wasu daraja. In ka ji annabawa kuma walaqad faddalna ba'd an-nabiyina ala ba'd, wasu annabawa sun fi wasu. Cikin mutane wa rafa'na ba'dahum fawqa ba'd darajat, wasu sun fi wasu. A lahira a aljanna wasu sun fi wasu, a wuta a jahannama wasu azabun su yafi na wasu. Gaba ɗaya a duniya da lahira haka Allah ya shirya rayuwa. Dole a fika, kai ma kafi wasu. To a addinin ma haka ne. Kada tsaya jayayya, in an fika ka yadda an fika. In mutum ya fika kuɗi ka san ya fika, ka nemi arziki, ka ci arziki. Kaka tsaya jayayya malam, Allah ne ya ɗaga shi. Yawwa, amma ka tsaya kumbure kumbure na shirme na girman kai, matalauci na girman kai, baka da abinci kana girman kai, ashe a sakar shi rashin sanin addini ne. Allah ne ya bashi, bai hana kuma ka je ka ci arzikin ba. Yawwa, abinda aka hana ka ci arzikin da haramu, ka je ka kwaci arzikin. A'a, amma kai in ta hanyar halal ne ka sami isa ga arzikin mutum, baka da matsala. Kuma umarni ne, huwa allazi ja'ala lakum al-ardha dhalulan famshu fi manakibiha wa kulu min rizqihi. Arzikin da ke hannun shi arzikin Allah ne, shi ya bashi. Ka je ka ci arzikin Allah ta hanyar halal in ka sami dama, ba matsala. Saboda haka misalin waɗanda ke abinda Allah ke so, alqa'im fi hududillah, yana yin farillai, yana yin nafilfili, yana tsoron Allah, bai ƙetare iyaka da Allah ya ɗiban masa. Wal waqi'i fiha, da kuma wanda shi yana ketawa, yayi haramun, yayi abinda ba a so. To manzo Allah sai ce kaman mutane ne aka samu jirgin ruwa, za su shiga jirgin ruwa, jirgin ruwan na da hawa ɗaya, sai dan kar a yi jayayya ana wa zai hau sama, su wa za su kasance a ƙasa, sai aka ce to a yi ƙuri'a, a yi ƙuri'a. Da aka yi ƙuri'a shikenan, fasara ba'dhum a'laha wa ba'dhum asfalaha, sai wasu rabansu ya fada su shiga su a ƙasa suke.
Wasu rabonsu ya faɗa su ne a sama, sai suka shiga, aka raba gaddama, aka kama tafiya. Shikenan ku na ƙasa ba ku da ruwa, na sama kuna da jarkoki a sama, jarkokin ruwa. Ko kuma na ƙasa da yake an rufe jirgin ruwa ta ƙasa a rufe yake, ba inda za su iya miƙa su ga ruwa balle har su ɗiba na ruwan rafi, sai sun hau sama. Idan suka hau sama, sama akwai abu yake, za su iya sa ko guga ko wani abu cikin rafin su ja ruwa. Sai 'yan sama suka fara cewa to yana suna damun mu fa, suna damun mu, suna damun mu. A'a, sai suka tsaya suka yi shawara, to tunda muna damun su, mu har za a yi mana yanga da ruwa, mu da ke kan ruwa, mu ne fa akan ruwa, ku 'yan sama mu ne fa kan ruwa, har za a yi mana yanga da ruwa. Law anna kharaqna fi nasibina kharqan, to mu samu wani abu kai mu fashe jirgin ruwan ta ƙasa, mu samu ruwa isasshe. Mutum da ke kan ruwa kai mai yanga da ruwa, to kawai mu sami abu mu fasa jirgin mu ɗibi ruwa inda muke so san ranmu. Manzo Allah ya ce fa in tarakuhum ma aradu, idan suka bar su saboda girman kai, wai kana ganin kai ka kuɓuta, kai ka samu salihanci, ka bar yan iska a sake, ba a jan kunnin masu sara suka, ba a jan kunnin masu zinannaki a ko'ina, ba a faɗa da masu sata, ba a wa'azi ga masu kidnapper, aka ƙyale su yadda zai ga dama. Manzo Allah ce halaku jami'a, dukkan su za su halaka. Za a kashe in kidnapper za su zo su kashe ko a gari, su ma gwamnati ta kashe su, kowa zai zama sa matsala. Babu mutumin da Allah bai ishe yarwa, kar a ce wa ai sun yi nisa. Idan ka ji ana wai mutum yayi nisa, ba a sa Allah a karatun ba, amma duk nisan mutum bai gagarin Allah. Wa ma kana Allahu li yu'jizahu min shay'in fis samawati wala fil ard. Ba a maganan cewa yayi nisa in an yi wa'azi ba zai ji ba, sai dai Allah bai ga dama ya shirye shi ba. In Allah ya ga dama ya shirye mutum, komin bannan shi ina iya komawa ma, ko baka sani ba ne wai manzo Allah ya ce hadisi sahihi, annasu ma'adin, annasu ma'adin, mutane asalin su kala kala ne. Shi ma ma'adin, ma'adinai, kasan ma'adini shine kamar zinare, azurfa da sauransu ko? To akwai wanda ya isa ya mai da azurfa ya koma zinari? Akwai wanda ya isa ya mai da zinari ya koma ƙarfe, ya tashi ga matsayin shi ya koma ƙarfe? Babu. Saboda haka mutane suke. Mai iya mai da zinari ƙarfe shine wanda ya halicci zinarin da kun fa kun. Mai iya mai da azurfa zinari Allah na iyawa, amma kai ƙarya kake, ba aikinka ba ne. Annasu ma'adin, khiyarukum fil jahiliyya khiyarukum fil islam idza faqahu. Khiyaruhum fil jahiliyya khiyaruhum fil islam idza faqahu. Saka mutumin da ya bata yayi jahiliyya, in dai yana da asali mai kyau, in ya zo ya shiru sai kaga yafi alheri kan wanda da can bai taɓa bata ba. Haka Allah ke yi. Qur'ani ma ya ga mana mutane kala kala ne. Alam tara anna Allah anzala minas sama'i ma'a fa akhrajna bihi thamaratin mukhtalifan alwanuha. Ka duba fa. Wa minal jibali, duwatsu da ka gani inji Allah, akwai judad bidun, akwai duwatsu farare masu ratsi, judad masu ratsi, bidun. In ka ɗauki dutse fari za ka gashi akwai wani ratsin baki, wani ratsi ja, an gane ko? Wa humrun, akwai duwatsu kuma gaba ɗayan shi, dutsen gaba ɗayan shi ja ne. Kuma da jan da masu ratsin farare, mukhtalifun alwanuha, su ma kala kala ne. Wa garabi busud, akwai kuma duwatsu masu tsananin duhu, garabi busud kenan, masu tsananin duhu baki. Wa minan nas wad dawab wal an'am mukhtalifun alwanuha kadhalik. Mutane su ma kala kala ne, annasu ma'adi kala kala ne, haka Allah ya yi dan adam. Mutane kala kala ne, Ɗabi'unsu, yanayinsu, alƙiblansu, an gane ko, tunaninsu, babu wanda ke iya haɗa mutane tunaninsu ya zo iri ɗaya sai Allah. Shi Allah kawai ke iya malam. Shi yasa ya ce ma a suratul Anfal, huwa alladhi ayyadaka bi nasrihi wa bil mu'minin. Allah na alfahari da abin da shi yake yi. Huwa alladhi ayyadaka bi nasrihi wa bil mu'minin wa allafa bayna qulubihim. Huwa alladhi allafa. Me ya ce a gaba? Law anfaqta ma fil ardi jami'an, da duk duniya abin da ke cikin duniya na arziki zaka ciyar da shi, ka ba kowa abin da ya ga dama na kuɗi, dan tunanin su ya zo ya seti iri ɗaya, su rinka tunanin Allah da manzansa su bar shedan. Yanda sahabban manzan Allah, Allah ya saita musu tunanin su. Manzan Allah, Allah ya ga masa ma allafta baina qulubihim walakin Allah allafa bainahum. Saboda haka mutane in kana so ka yi nasara a kansu, ka dace sai kana haɗawa da addu'a a gidanka. Sai kuna gane karatun kuwa? Abinda karatun ke karantarwa Allah, kamar za mu gani ina shimfiɗa ne, an gane ko? Kasancewa Allah ke yin komai, baka da wani dabara, shine karatun kawai. Gidanka mai gida yanzu akwai wanda ya isa a masallacin nan ya yi alfahari shi ke ciyar da iyalansa. Duk mutumin da ya san rayuwa, in dai ba mahaukaci ba ne, ka isa yadda arziki ke zuwa ma na ciyar da iyalanka, ka isa ka ce kai ke ciyarwa da su, ke ciyar da su? Baka kanta suratul hijri ba? Yace maka wa mallastum lahu biraziqin, iyalanka ba ku ke ciyar da su ba, Allah ke ciyar da su. Kai kana ƙoƙari ne kawai, amma duk mai hankali ya san yadda Allah a yi rayuwa shekara 1, 2, 3, shekara 10 da yara da mata, ka ci su ci abinci, ana rayuwa dai. Ai mai ba su abinci sai Allah, ba wanda ya sai wannan aikin. Saboda haka karatun abin da yake karantarwa shine babu wanda ya isa ya yi sai Allah, babu wanda ya isa sai Allah. To shine miftah na an-nasr, mabudin nasara a duniya da lahira. Musulmi ya san cewa babu wanda ya isa sai Allah, ba wanda ya isa ya taimaka ba sai Allah. Kaka manta manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce maka buniyal islamu ala khamsin, an gina musulunci akan abubuwa guda biyar. Duk wannan hadisin ai mun san shi. Aka ce shahadat Allah ilaha illa Allah wa anna muhammadan abduhu wa rasuluhu wa iqamis salah wa ita'iz zakah wa hajjil bait, sai ce maka wa hajjil bait wa sawmi Ramadan. Wa'annan abubuwan guda biyar su ne ginshiki na musulunci, ginshikin musulunci, ginshikin musulunci. Bi ma'ana a kansu musulunci ke tsayawa. Ku fanci da kyau, ina son muku sharhi. A kai musulunci ke tsayawa. Idan gida an masa ginshiƙai guda biyar, in ka zo ka balle ɗaya, sunan shi gida ko ba gida ba? Gida ne, amma gida mai rauni ne. In ka balle na biyu, gidan da indi na tsaye sunan shi gida, zai tsaya, zai tsaya, amma akwai, amma yana gab da faɗuwa. To haka musulmi yake. Duk musulmi da fasiki da salihi, dama Qur'ani ya ce akwai salihai akwai fasikai, haka za a yi ta rayuwa. Amma karantarwar manzo Allah, ku salihai kar ku yadda ku ce ba za ku rinka karantar da fasikai ba. In kuka ki, fasikanci zai tsira a gidanku. Shine karantarwar. Saboda haka musulmi ko ya lalace sunan shi musulmi, dan uwanka ne. Abin da ke sa ginin ya tashi daga suna gini shine in ginshiƙan gaba ɗaya suka rushe, ko wasu suka rushe suka ja sanadiyyar rushewan ginin. Daga ran da ginin ya rushe, karatu ya ƙare. Saboda haka in dai musulmi na sallah, yana azumi, yana wayannan abubuwan, ya yarda Allah ɗaya ne, sunan shi musulmi. An gane ko? Idan ya fara sake wayannan abubuwan, to ya fara zama musulmi mai rauni, fasikin musulmi, yana gab da barin musulunci. To abin da za mu yi sharhin shi a yau, mu dangana shi da ayan Qur'ani don mutane su fahimce in ba Allah a karatunsu sun za su sami matsala, shine shahadat Allah ilaha illallah wa anna Muhammadan Rasulullah. Nan ne babban sharhinmu. Ka ku manta, idan aka ce Allah, komai ya ƙare, ko? In aka ce Allah, komai ya ƙare. Dabaran farko ga musulmi, shawara gare ku, wallahi duk mai zaton dabaran shi ke bashi wani abu, to ya kawar da karatun da wuri, ya sa ma kansa Allah ke yi. Ƙa'idar farko kenan ga musulmi. Idan da kana tunanin wai da kana wani dabara, in ji a duniya nan ne, duniya ta fi ƙarfin kamala. Wa'anda suka fi ka komai, duniya ta gagare su. Ba abin da za ka iya canzawa, Allah ke canji. Ba za ka iya canza ma kanka komai ba, balle ka canza ma wani. Allah ke yi. Saboda haka dabaran farko, ba wanda ya isa sai Allah. Idan ka ce ba wanda ya isa sai Allah, kenan ba abin da zai same ka in Allah bai ga dama ba. To a ƙarƙashin imani da Allah, akwai waɗanda yake yin ƙarya, akwai masu yin gaskiya. Akwai ‘yan ƙarya, akwai gaskiya. Yanzu nan dukkanmu nan ba musulmi ba ne? Idan an ce mutum ya mutu shahidi, abu ne mai kyau ko ba kyau? Eh? Ai akwai daraja kan ka mutu shahidi ko? Dan Allah, a masallacin nan, nan dai kusa da nake gani, akwai wanda ya taba ce Allah, Allah ka sa in mutu in shahada? Ka taba faɗa mai Allah? Na tambayan ka. Mai gida? Kai fa mai gida? A tamkatu muke mu je mana. Tamam. To kai ka san meye ma'anan ka ce Allah ka sa in shahada? Man sa'ala Allah ta'ala ash-shahadata bisidqin ballaghahu Allah manazil ash-shuhada wa in mata ala firashihi. Mai gida, in dai ka faɗi kuma bisidqin ne, to ni ina tabbatar ma zai wuya an ba kashi kaza ai ba. Ka riƙe karatun nan. Rayuwanka zai wuya in dai daga cikin roki Allah wannan abin, to zai matukan wahala in ba rayuwanka zai ƙare ne a kisa. Shi ne ma'anar hadisin. To shi sa mutane ke tsoron gashi dai akwai daraja, amma duk wanda ya ce Allah ka sa in shahada, Allah ka sa in mutu shahidi, to abin da sahabbai maza suka tabbatar shine zai wuya in ba kashi za a yi ba. To amma ko ka mutu a shahidi ko baka mutu ba, za ka mutu. To ba gara ka roki Allah ka yi shahadan ba? Dan adam na tsoron mutuwa ne, amma dole sai ka mutu ai. To tunda dole sai ka mutu ta hanyar shahadan ko ba ta hanyar shahadan ba, to ai mai hikima shine ma zai ce Allah da bisirkin din kuma da gaskiya yake faɗi, Allah ka sa in shahada a rayuwa na, in mutu rayuwa ta kare a shahada ne. A sai mai hikima ne ma Allah, sai Allah ya baka tawfiki zaka wannan addu'a. Saboda haka a irin nan ne ake gane wane ne ya yarda da Allah. Domin duk abin da ka sani na Allah, kamun ka san shi a shahada, to sai ka san shi a gaibu. Allah gaibu ne kamun ya zama shahada. Kuna gane kuwa? Gaibu ne Allah subhanahu wataala kamun ya zama shahada. Babu ba wanda ya taba ganin Allah a cikin halittunsa gaba ɗaya. Babu a taba yi ba wanda ya taba ganin Allah ba shi har yanzu. Kaga gaibu ne, amma akwai shahada. Kuna gane kuwa? Allah ya gata malam, jirgin saman nan da kuka kera, jirgin sama da kuka yi, kana jina? Jirgin sama da ka kera, yaushe za mu shige shi zuwa Saudiya? Na? Ina jirgin yake? Jirgin da ka kera na sama. Tamam. To malamai, tun da aka yi duniya, yanzu wannan malamin na ce jirgin da ya kera ya ce ba shi da jirgi ko? Bai da jirgi. Tun da aka yi duniya, inda kuma yana jirgin, ai zai ce ai jirgin nashi kaza da kaza, zai ba da bayani.
Tunda aka yi duniya, ka taɓa jin wanda ya zo ya ce shi ne wannan waya made in China, made in kaza, kowa na cewa ni ne yi? Ka taɓa jin wanda ya ce ni ne na yi sama? Ka taɓa jin a duniya duk kafircin kafiri wanda ya taɓa fitowa ya ce ni ne na yi duniyan nan? To Allah sai ya ce alhamdulillahi fatiris samawati wal ard, ni ne na yi sama na yi ƙasa. Allah ya faɗi ko bai faɗi ba? To tunda ba taɓa samun wanda ya yi ba, yanzu an samu Allah shi ya ce to ni na yi shi. Kuma duk kafircin kafiri ba wanda ya taɓa ce ni na yi. To ai ya kamata ka ce to ai Allah ne ya yi shi kuwa, kamun wani munaze ya fito ce Allah ba kai kai ba in ya isa. Saboda haka ashe Allah na nan kenan, shahadan kenan, shahadan kenan. Allah gaibu ne, amma akwai shahada da ke nuna Allah na nan. Shine ya ce shi yayi sama, shi yayi ƙasa, kuma ba a taɓa samun har kafirai wanda ya zo ya taɓa cewa shi ne yi su ba. To ashe kenan Allah na nan. Ba a taɓa samun wanda ya zo ya ce sunana Allahu ba ne, hal ta'lamu lahu samiyan? Ka taɓa ji har kafirai wanda ya ce, Qur'ani ya ce maka hal ta'lamu lahu samiyan? Ka san wani mai suna Allahu, wai shi Allahu sunan shi kenan, ka taɓa ji? To ashe ga akwai Allah kenan, domin inda babu Allah wani zai ce shine. Kawai ne kana tunanin wai danganin daman mutane ne kawai ba wanda ya taɓa cewa shi ya sama ko ya ƙasa? A'a, ai hana su aka yi, ba wanda isa. Danganin daman mutane ne kafirai da taurin kansu ba wanda ya taɓa sa ma kansa suna Allahu, danganin daman su ne kawai? Ai ba su isa ba ne. Saboda haka akwai Allah. To wanda ya san akwai Allah subhanahu wata'ala yana mika komai nashi gare shi, to sai ga rayuwanka zo da sauƙi. Ba abin da zaka ga ba zai yiwu ba. Bari ba ku misalai kaɗan. Annabi Isa alaihi salam, wace ce mahaifiyarsa? Maryam. Yanzu kai mai gida nan ba itatuwa a cikin masallacin nan, bishiyoyi babu? In na ce ka je ka kama tushen wancan bishiyan, ka kama tushen, tushen ba tsire shi ba, ka kama tushen ka girgiza tushen, kana iya ba? Kana iya kama shi ka girgiza shi? Ka san menene icen dabino kuwa? Ka san icen dabino ba smooth ba ne, yana da matsaloli a jikinsa ko? To mace mai naƙuda ta haihu ta zo ƙarƙashin icen dabino, ka duba wannan gida na imani. Fanadaha man tahtaha, wanda jariri da ta haifa yana ƙarƙashinta, man tahtaha, ya kira ta daga ina? Min tahtiha, daga wurin da yake ya fito alfarjinta, yana jaririn shi. Shi wannan yaron man tahtaha din ya kira ta, kuma ba wai bayan ya gaba a wurin min tahtiha din. Allah ta hazani ya ce mama kake bakin ciki, kake damu, dan an ba uba wai za a zarge ki, kake damu. Jariri na magana. Ka ja'a rabbuki tahtaki sariyan, ubangijinki ya sanya miki idon ruwa zaki amfani da shi a wurin da kike, ki duba za ki ga ruwa. Kuma tunda jikinki ya ɗaya rauni kin haife ni, kina buƙatar siga da zai ƙara miki ƙarfi. Wa huzzi ilayki bi jiz'in nakhla, ki girgiza wannan icen dabino, ki girgiza icen dabino, je ka girgiza wancan ice. Mace ne ta haihu, mace ne ba namiji ba, jariri na gaya ma ki girgiza icen dabino. Menene yasa jariri wannan? Dan ya san Allah ke yi ba shi ke yi ba, ba ita za ta yi ba. Tasaqat alayki rutaban janiya, tasaqat, sassaukowa, zuzzubowa. Wa huzzi ilayki bi jiz'in nakhlati tusaqit, tasaqat, yasaqat, an gane ko? Yasaqat, kira wurin huɗu ne wurin.
Amma tasaqat ma'ananta dabinan za ta zuzubowa, rutaban za ta zubowa, janiya za su tsinko su faɗo miki, ki girgiza. Ta ce masa ya zan yi in girgiza? Saboda madrasa ne wani wa'in suka san Allah. Madrasa ce, makaranta ce nan masu sanin Allah. Bata ita ma bata yi musu ba. Tunda ya ce ayi, ita ma mai ilimin Allah ne ai, wacce Allah ke bata abinci daga ba wani ba sila. Kuma ta ce ma annabin Allah huwa min indillahi. Shi na mamaki, ta ce Allah nake kawo min. Kaga na ɗaya kenan, sanin Allah. In ka san Allah baka ganin abu wai ba zai yi ba. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam lokacin da Larabawa Qurayshawa suka zo suna neman su kashe, suka zo inda yake, wane ne ya sanya a madadinsa? Na tambayan ku, sai na Ali radiyallahu anhu. In kai ne za ka yi ɗayin tunani, to za a kashe mutum, ni kuma jin kwanta inda yake, a za a gama da ni kenan. Wanda bai san Allah ba ka zai tunani. Warta, Laraba kashi warta, wannan ai zai shigar da ni ne. Amma duk wanda ya yi tunanin warta, manzo Allah yuwarrituhu, zai kafirci. Kafirci ne kai tunanin manzo Allah zai ma wayo. A fi qulubihim maradun am irtabu am yakhafuna an yahifa Allahu alaihim wa rasuluhu bal ulaika humuz zalimun. Suna in ba zuciyarsu akwai munafinci ne, marad, ciwo, koko suna shakkan Allah ne da manzansa, koko suna tsoron Allah da manzansa za su yi musu ojoro ranto, am yakhafuna an yahifa, za su yi musu wayo, an yahifa Allahu alaihim wa rasuluhu. Duk mai wannan tunani zalimi ne. A zalimi kuma ma'anar shi me? Wanda ya saki Allah a nan. Saboda haka abin da ya sa manzon Allah ya bar Sayyidina Ali, saboda akwai amanonin mutane a wurin a hannun shi, ya bar shi ne dan in ya tafi ya ba mutane amana. An gane ko? Amanoni an ba manzon Allah amanoni, shi yasa ya bar Sayyidina Aliyu, ba wai dan yana tsoron a kashe shi ba ne ko kuma za a kashe Aliyu, amma an mashi ne dan ya isar da amana manzon Allah ya riƙe na mutane ga mutane. Kaji dalili. Shi kuma sahabi bai shakka ba, dan ya san ba wanda ya isa, manzo Allah ya ba da umarni, waye isa, wane ne ya isa ya iso gare shi har ya same shi? Duk shi ba annabi ba ne, amma kuma manzo Allah ne ya ce tsaya wurin, ya san Allah zai kare shi. Shi kuma manzo Allah alaihi sallallahu alaihi wasallam shi ma bai bar wurin dan tsoro ba, dan an bashi umarni ne, an ce masa yi. Shi ne shi maka addini ne izini, in aka ce yi sai kai, in ba a baka izini ba in kai zaka sami matsala. An gane ko? To yanzu zan nuna maka a Qur'ani ma'anan wannan magana da nake yi. Kamin in nuna ma, akwai ka'idan farko da nake so ka gane a nan. Idan mutum ya riki Allah, to ba a san ya sare, ba a san mutum ya sare. Mutane da yawa abin da ya sa ba su kai ga nasara suna sarewa. Sai ka zo za ka yi kasuwanci, sai ka ce za ka yi na Allah ne, duk wanda ya zo maganin kaɗai ne gaskiya, ka tsaya ka cije. Sai ka ga kwana biyu ba kasuwa, abin bai tahiya, kai ni ma fa sai na koma karama karama, to ka faɗa. Domin abu biyu ne ake so, a takwa da haƙuri. Innahu man yattaqi wa yasbir. In ka ji tsoron Allah ka fara abu akan ginshiki na tsoron Allah, to kai haƙuri, ka ɗan haƙuri kaɗan zaka gani. To mafi yawancin mutane suna gaza haƙuri. Mafi yawancin al'umma in suka tsaya ma Allah sai su gaza haƙuri, sai gaza haƙuri. Ka je neman aure, wane ne ya baka izini a neman aure ka rinka shafe-shafe?
Baka aure yarinya ba, kana zuwa taɗi kuna shafe-shafe. Wa baka izini? Aure Allah ya ce a yi, manzansa ya ce a yi, saka umarnin Allah ne, aikin Allah ne. Ka fara aikin Allah, kai haƙuri ka cije har akai ga auren. Duk abin da ke so da matan za ka yi. Duk abin da ke so da matanka in aka yi auren za ka yi. Kai haƙuri ka gina abin akan turba na takawa, kai haƙuri. Idan kai haka Allah ya ce ladanka zai zo, domin Allah ba zai sa to innahu man yattaqi wa yasbir fa inna Allah la yudhi'u ajra al-muhsinin. Ladan zai zo, abin da kake so din zai zo da albarka. Amma in ka fara Allah sai ka shigar da shedan, Allahu akbar, kai asara. Za a auren amma alherin da kake tunanin da zaka samu auren ba zai samu ba. Sai kaga kuma matan bata yi ma ba, bata yi ma ba ma ita irin ta kake so ba dama ba, kawai Allah ya kaddara. To ko kasuwancin mutane ke yi, ko aikin gwamnati ne, ko neman lahira, mafi yawancin al'umma suna taɓewa ne saboda in suka fara Allah sai su shiga da shaiɗan, sun gaza kenan, sai shiga da shaiɗan. To shi yasa suke ainihin gajiyawa. To kisa da kowa ya sani, amma kila ka ƙara fahimtar wani abu. Na farko, mun ce muna magana akan buniyar Islam ala khamsi. Idan ka ɗauki sallah misali, Qur'ani ya ce wa aqimis salata li dhikri, ko utlu ma uhiya ilayka min alkitabi wa aqimis salah inna as-salata tanha 'anil fahsha'i wal munkar wa la dhikrullahi akbar wallahu ya'lamu ma tasna'un. Ina son zama karatun irin na masu karatu ne, muna son mai muhawara ne don a fi ganewa. Menene wala zikrullahi akbar? Na'am, ambaton Allah shi fi girma. Me ake nufi? Kaka manta sallah ita ce ginshikin addini, ko? Hadisi ne. Kaka manta duk musulmi da ya bar sallah ya kafirce. Abin da ke kare ka daga a ce kai mushriki ne ko kafiri shine kana sallah. Kana barin sallah zaka ga ka fada cikin shirka. Kana barin sallah zaka ga mutum kafirci ya shiga. Ko? To, da Qur'ani ya ce aqimis salata li dhikri, idan mutum ya zo yana sallah ya tuna da Allah ko bai tuna da Allah ba? Ina tambayan ku, ya tuna da Allah. Mafi girman abin da zaka yi na ibada ka tuna da Allah, ai shine sallah. Ka shine sallah. Domin hadisin Muslim ya tabbatar manzo Allah ya ce Allah na cewa qasamtu salata baini wa baini abdi nisfain, was salahu huna bi ma'ana sallah, Fatiha, suratul Fatiha. Wal qasamtu salata baini wa baini abdi nisfain. Saboda muhimmanci, kana fara sallah, kana fara kafin Fatiha, ka haɗe da kai da Allah. Domin kana cewa Allah ce alhamdulillahi rabbil alamin, qala Allahu hamadani abdi. Kana cewa alhamdulillahi rabbil alamin, Allah zai mai ma akwai alaka take. Wa aqimis salata li dhikri. Abin nufi li dhikri, duk mai son Allah ya tuna da shi to ya rinka yin sallah. Duk mai son Allah ya tuna da shi ya rinka yin sallah. To shi yasa ya ce ma in kai sallah ka tuna da Allah ne, amma an bato tunawa da Allah zai yi naka da kai yafi naka daraja. Wala zikrullahi ai wala zikrullahi li abdihi akbar. Ba akwai hadisi ba manzo Allah ce idan bawa na ya zo min yana tafiya zan zo mai harwalatan, idan ya tuna da ni fi mala'in zan tuna da shi fi mala'in khairun min, ko ba hadisi ba ne? To ai kaga tunawa da Allah in kai Allah zai tuna da kai fiye da naka. Shi yasa wala zikrullahi akbar, ko ɗaya kenan. Na biyu da aka zo aka ce ayi zakka, ayi zakka, khuz min amwalihim sadaqatan Tutahhiruhum wa tuzakkihim biha wa salli alaihim wa tuzakkihim biha. Abinda Allah ke nufi subhanahu wata'ala, yin taimako tsakanin mutane, masu kuɗi su rinka taimaka ma marasa shi, yana kawar da masifa ga masu kuɗin, yana kuma kawar da dalilin masifa daga ɓangaren marasa kuɗin. Tazkiya ne, za a cire, za a tsaftace masu kuɗi daga rowa, za a tsaftace marasa kuɗi daga ƙiyayya da suke da shi na masu kuɗi. Idan ba a yin sadaka, talakawa za su suna harin masu kuɗi. Shi ne abin da ke faruwa yau, rashin taimako ne malam. Wannan kidnapping, mutum yana da kuɗi biliyoyi, sai ka je an ce wa ya ba da miliyan 100, makwabtansa suna ganin shi kullum, amma da ya shiga matsala ba ya kai miliyan 100 ba. Misali, inda yana taimakon makwabtansa da miliyan 100, zai samu albarka kuma zai zama sanadiyar kare shi daga masifa. To ba su yi. Ka tara kuɗin, ka tara, ka sha wuya, sai a jefa ka cikin matsala, sannan ka ɗauki kuɗin, damin kuɗin kuma gaba ɗaya ka ɗauka ka je ka sake kaiwa. Haka rayuwar zai ta karewa don wato zakihim biha ba ta aiki, ba su yin sadaka, balle a tsaftace su daga matsala, wayancin talakawan kuma a tsaftace zuciyarsu daga ƙiyayyen zai sa su kawo musu matsala. An gane ko? To ka duba wannan bayanin da zai sa ka gane cewa Allah ba wasa ba ne. Idan mutum zai yi Allah, to dole ya yanka ragonsa, dole ya yanka sanuwarsa, dole ya yanka aljannunsa, dole ya yanka shiɗanunsa, dole ya yanka zaluncinsa, dole ya yanka fasikancinsa, dole ya yanka shiɗaninsa in za ka yi Allah. Ba Allah ana wani abu mai gida. A Misra, lokacin da Musa alaihi salam ya zo, Fir'auna suna bautan shanu kamar da yake a Indiya. Allolin Fir'auna, duk da ya ce ana rabbukum al'ala, suna da alloli shanu. An gane ko? Suna bautan shanu sosai. Abin da zai ga ma suna da abin bauta, na farko suratul Araf, atadharu Musa wa qaumahu, an gane ko, liyufsidu fil ard wa yadharaka wa alihataka anta fir'aun. Shanayen da suke bauta, sihirin da suke bauta, aljannun da suke bauta. Saboda haka suna bautan shanu sosai, suna bautan, ku fahimci abin da kyau, suna bautan shanu sosai. Shanun da me aka yi shi, da me suke shanayen nasu? Wa takhadha qaum Musa min ba'dihi min halihim, min halihim ijlan jasadan lahu khuwa. Mai hali? Alhali, alhuli, min huliyihim, min halihim, yani kayan ado, zinari. An gane ko? Za a yi da zinari. In aka yi sanuwa da zinari, me kalanta? Me kalan sanuwa in kai ta da zinari tana haske, me kalanta? Eh, na'am, golden, golden na milin zuwa ga me? Wani kala? Golden color na mail na karkata zuwa ga wani kala? Fari ko ja? Na tambayan ku ne. Yellow, rawaya ne ai, kamar yellow yake, yana komawa zuwa ga yellow ne. Kuma yana da kyau ko bai da kyau? Yana da kyau. To da Qur'ani ya zo sai ya ce, wa idh qala Musa liqaumihi inna Allaha ya'murukum an tadhbahu baqara, inna Allaha ya'murukum an tadhbahu baqara. Dukkan mu nan makarantar Qur'ani ne. Menene dalilin da yasa aka ce su yanka sanuwa? An faɗe shi a nan? Ina tambayan ku a tsarin Qur'ani, a tsarin Qur'ani, wanda ya san Qur'ani. Wa idh qala Musa liqaumihi inna Allaha ya'murukum an tadhbahu baqara. Qur'ani ya gaya ma a nan menene dalilin da yasa aka ce su yanka sanuwa? A ina ne aka gaya ma dalilin? Gaban nan ko bayan can? Can baya. Can baya ne aka zo dalili. Nan an ba da umarni kamun a yi ma bayanin me yasa aka baka umarni.
Imtisali. Me yasa Qur'ani ya zo da wani tsarin? Ka'ida ɗaya ne. Kai musulmi, in dai zaka yi Allah ne, to kaka fara cewa bari in duba menene yasa Allah ya ce in kaza. A'a, ka fara sanin cewa bin Allah umarni ne, inqiyadi ne, sam'an wa ta'atan, shi ma'anar Islam. Ba a bincike tukuna. Sannan ka'ida na biyu, ba a Allah ana ƙoƙarin a gane mai dali. Misali, mutum ce ai azumi na da kyau, a rinka azumi saboda lafiya, saboda lafiya. A rinka sallah saboda ai sallah exercise ne, riyada ne, ko ba ka cewa ba ai sallah exercise ne. To in ka ɗauki umarnin da Allah ya baka ka bashi ta'alili, ka ce ai exercise ne, to za a ce maka to ai ka bar sallah a zo in koya ma yana ake Chinese. Ba exercise ba ne? To ai sai a bar exercise na zo a Chinese a ƙara ƙarfi. In ka ce azumi ai yana ƙara, in kana azumi zaka sami lafiya, zaka sami lafiya, to sai a ce to akwai abin da zaka yi ba azumin ba zai fi baka lafiya. Idan ka ce ai alwala yana da kyau ma a yi, shi yasa Allah ya ce ai saboda ai tsafta ne, to sai a ce to ka je in ba ruwa sa ƙasa a fiskanka, shi kuma me sunan shi? Datti? Kuna gane karatun kuwa? Idan har tsafta ne yasa aka ce kai alwala, to sai mu ce to in ba ruwa ai an ce in kana da hadasi sallah ya zo kai me taimama, kuma taimaman da ƙasa ne kuma aka ce ka shafi fiskanka, to shi kuma sai ya zama datti. Kuna gane kuwa? Saboda haka a ka'idan farko na bin Allah ba a ta'alili, ba a cewa dan kaza ne dan kaza ne, a'a. Shi yasa Qur'ani da ya zo bai ga ma me yasa aka ce yanka sanuwan ba, sai daga baya. Abin da ake so kawai miƙa wuya. Inna Allaha ya'murukum an tadhbahu baqara. Allah ke ba da umarnin ku yanka sanuwa. Sanuwan nan a ka'idan Larabci in ka ce shajara guda ɗaya ne ko biyu? Ɗaya. Idan suna da yawa me sunansu? Shajar. Kuna cewa ashjar ba laifi, amma ba sai ka ce ashjar ba, shajara, shajar, shajar da yawa kenan. In ka ce samara kwara ɗaya, in ka ce samar da yawa. In ka ce tamra, walau bi tamra bi shikki tamratin, kwara ɗaya, dabino kwara ɗaya ka raba shi biyu, tamra. Ta'unin na ana nuna abu ɗaya ne, tamra. In dabino za ka yi magana dabino da yawa, a tamr a larabci. Haka ma bakara kwara ɗaya, inda yawa ne ba albakar, shanu da yawa. To Allah sai ya ce musu inna Allaha ya'murukum an tadhbahu baqaratan. Kenan sanuwa ɗaya kawai ake su yanka, sanuwa ɗaya tak. Sannan tunda ta'un ɗin ba ta anisi ba ne, inda sun so tun farko ko sha namiji suka yanka ko mace suka yanka sun huta. Sai suka ƙi yin da'a, sai suka ƙi yin da'a, sai suka fara tambayoyi. Kai yi ibada. Allah ya ce in kana da matsala kira shi, idan kana neman taimako nemi taimakon shi, in za ka roƙi abu roƙi Allah, wa idza sa'alta fas'alillaha wa idza ista'anta fasta'in billah. Idan ka roƙi Allah ba kai zaka gaya mai sa'in da zai kawo ma sauƙi ba, ba kai zaka gaya mai abin da zai ma ba, karambani ne wannan, ba a Allah haka. An gane ko? Imtisali, an ce ka roƙa in ka samu matsala, eh to kai roƙe shi, yi shiru sa ido, kaka je ka ga mutane. Shine kaida. Abin da yasa ake ta samun tuntube sai a gaya ma Allah kuma a gaya ma mutane. To wa kake so ma ka gaya mun, ka gaya ma wani, ba imani bai cika ba kenan. Ba a gaya ma Allah, a gaya ma wani. Akan me? Kana nuna Allah ya gaza kenan. An gane ko? Ko mai kuɗi ne ba Allah ba, ka je ka sami wani ka ya taimaka ma, ya ci to zai taimaka ma, sai ya ji ka je wani wuri, zai ci to ka je can ya baka.
Ka je shi baka. Saboda haka qalu, sai suka ce masa, atattakhiduna huzu'a, mu da mu zaka yi mana izgilanci, zaka yi mana izgilanci ne? Akwai, ku fahimci wannan, ina son kai ko ni karatu ne, akwai karatu a wannan abin sosai. Atattakhiduna huzu'a, zaka yi mana wulakanci ne? Annabi Allah ne zai wulakanci? Ai annabi bai ce na ba da umarnin ku yi ba, cewa yi mai inna Allaha ya amurukum, Allah na ba ku umarni. To in Allah ya baka umarni, mai gida mai ƙauya, kaka za tambaya fa, in dai Allah ne ba a tambaya. Ku je ku yanka sanuwa. Qala a'udhu billahi an akuna minal jahilin, ina neman tsayi daga Allah, ya za a yi zama in yi aikin jahilai? Wannan magana ai na jahilai ne. Ya za a ina annabin Allah in jingina ƙarya, in ce Allah ya ce bai ce ba? Aikin jahilai ne wannan. A'udhu billahi an akuna minal jahilin. Qalu ud'u lana rabbaka yubayyin lana me? Na tambaye ku. To kalmar mahiya a fasara min da Hausa. Me ce ita? Me aka ce su yanka? Kaji jahilci ba. An ce saniya kuma kace mece ce ita? An tazbahu bakaratan. An riga an gaya muku abin. Bakara ka ce kuma mece ce ita, me za a yanka? An gane ko? Qalu du'u lana, sannan wurin tambayan sai suka ce rabbak, ba ubangijinsu ba. Ud'u lana rabbak, ud'u lana rabbak. Ina ba ku wannan dan ka gane, na ɗaya Allah ba a haɗa shi da kowa, na biyu in Allah ya ce yi ba a tambaya, na uku idan kai izgilanci a sha'anin Allah zaka tabi. Abillahi wa ayatihi wa rasulihi kuntum tastahzi'un la ta'tadhiru qad kafartum ba'da imanikum in yu'fa an ta'ifatin minkum tu'adhab ta'ifatun bi annahum kanu mujrimin. In na'fu an ta'ifatin minkum nu'adhib ta'ifatan bi annahum kanu mujrimin. Saboda haka idan mutum ya fara izgilanci a sha'anin Allah, wallahi tallahi maraduhu tabewa, zai tabe, zai tabe. Misalin tabewa, na ga wani bidiyo ana yaɗa shi a gari, wani saboda batan lallacewa na al'ummar mu ta kai haka, wai mutum ne ya jefa wa umuran nan na banan nan, umuran nan bana bana, yara kawai rashin tarbiyya shashar, yani mutane ba tarbiyya malam. Mutum ne ya je Ka'aba sai yasa ana ɗaukan shi hoto, ya Allah fulus fulus fulus. Sau ɗaya ya kira lahira, ya Allah aljanna, sai ce fulus fulus. Wani ɗan Pakistan na gefen shi, an ɗauke shi hoton, yana ce mashi a'a fulus mai kalki, ya ce ai na roƙi aljanna, bar ni Allah, da Hausa yana ga mai bar ni na roƙi aljanna sau ɗaya, fulus fulus fulus. Sai ya dawo gida, da ya dawo gida sai ya sake ɗaukan hoto da abokan shi, ya ce wannan ya yi ta zagin ɗan Pakistan, sakaran mutum, mutumin banza, ana neman fulus yana magana. Me ya suna wannan aikin? Izgilanci da Allah. Izgilanci da Allah ne. Dama ya yi ne don a ɗauke shi hoto, a zo a yi dariya. Da Allah za a yi fukahiyat, da Allah ne, Allah ne abin dariya? Allah ne za ka yi amfani da ayoyinsa don a yi dariya? Kana ba da labari da ayoyin Allah wajen a yi dariya? To wallahi zai taɓe, sai dai in ya tuba. Ina tabbatar ma wannan, sai dai in Allah ya shirya shi ya tuba da sauri. Amma duk inda wannan bawan Allah yake, muna ba shawarar ya tuba, in ba haka ba rayuwar shi ba ta ƙare da kyau ba. Ba izgilanci Allah ƙare lafiya. Saboda haka qala innahu yaqulu innaha baqaratun la faridun wala bikrun awanun bayna dhalika faf'alu ma tumarun. Da suka tsananta, Allah sai ya fara tsananta musu. Inda su yanka bakar su yi imtisali shikenan.
To in ka ƙi yin abin da Allah ya ce ka yi, to za ka yi ta wahala, za ka yi ta karo. Za ka ba su na farko bakara, sanuwa ce, la faridun wala bikir, ba budurwa ba, shine bikir, wacce ba taɓa ba dabban da ya taɓa saduwa da ita, a'a, ba haka ake so ba. Wala Farid, kuma ba dabba bace da ainihin haihuwanta ya yanke, ta tsufa ba ta haihuwa ba, ba wannan ba. Awan yani dabba da ake amfani da ake iya samun alheri da ita, shi mana awan a ƙa'ida daga awun ne, taimako. Awan, an gane, dabba mai ƙarfi, kalmar awan kenan. Larabawa na cewa harbu awanin, yaƙi mai tsanani mai ƙarfi. In samari ne ke yin yaƙi ana kiran shi harbu awanin. Haka ana son sanuwa ba tsohuwa ba, ba kuma yarinya ƙarama ba, sanuwa mai ƙarfi a tsakiya, baina zalika. Aka ce musu faf'alu ma tumaru, ku je ku aikata ma tumarun, umarni ne. Summa ja'alnaka ala shari'atin min al-amri, kai naka fattabi'aha, saboda ku je ku bi, ku aikata. Qalu du'u lana rabbak, har zai rabbak suke cewa kai roki Ubangijinka, yubayyin lana ma launuha. Kun san me yasa aka ce musu izbahu baqara? Abin da yasa aka ce musu su yanka shanuwa, ba tinkiya ba, ba rago ba, ba kaza ba, ana son su yanka Allahnsu, abin bautansu. Na ce maka in za ka yi Allah sai ka yanka mai shaidaninka, sai ka yanke gunkinka, sai ka yanke sanuwanka, sai ka yanke in matanka kike bauta sai ka yanke su, ba da wuka ba, amma kaga shiga yanka matanka. In son zuciyanka kike bi, son zuciyanka sai ka yanke son zuciya. Akwai masu bautan son zuciyansu. Afara'aita man ittakhadha ilaha hawahu afa anta takunu alayhi wakila. Afara'aita man ittakhadha, ara'aita man ittakhadha ilaha hawahu adallahu Allahu ala ilmin. An gane ko? An gane ko? Akwai masu son zuciyarsu kawai suke bauta ba Allah ba. Akwai masu bautan kuɗi, hadisi ta Isa abdu dinar wa dinar dirham. Akwai masu bautan dala, in kuɗi ne shine abin bautan su. Duk inda kuɗi yake, in ka kawo Allah a wurin su kawo da Allah, kuɗin shine gaban su. To wannan me haka yana bautan kuɗi ne. Haka hadisi ya nuna mana. An gane ko? Akwai masu bautan mata, in dai matar shi ne ya shafi matar shi ko ƴaƴan shi, in ka kawo Allah a wurin zai kawo da Allah, matar shi kawai, ƴaƴansa kawai, bautan sun shi bauta. To dalili da yasa ba a nemi su yanka wata dabba ba, dan ana son su yanka abin bautan su. Eh, shi yasa su ma sun gano suna tsoro. Me yasa suke tsoro? Abu biyu. Na farko, kakka manta dalilin da yasa aka umarce su. Dalilin farko, wani ne mai kuɗi attajiri yana da ɗan amminsa, an gane ko? Shikenan wannan yaron ya jira, ya jira, ya jira, yana so ya amshi kuɗi, kuɗi ya dawo hannun shi, ya ga mutumin bai mutu ba, sai ya kashe shi. Dan me ya kashe shi? Dan ya sami kuɗin shi. Da ya kashe shi, maimakon ya bar shi a wurin ya sami kuɗin, sai ya ɗauki shi ya je sa a gidan wasu mutane dan ya ƙara samun kuɗi, a zo a ce ai su suka kashe shi su biya diyya. Ya sami kuɗi a nan ya kuma samu a can. Sai aka fara jayayya, wani su ce a'a mu ba mu kashe shi ba. Wa idh qataltum nafsan fadaratum, addar'u tun kuɗi abu, kowa na cewa ba ni ne yi ba, yana cire abin daga gare shi. Idra'ul hudud bi shubuhat, ku kawar da, ku kare. Wa yadra'u anha al'azab, abin da zai kare ya tunkuɗe azaba daga gare ta. Saboda iddara'a, kowa na cewa a'a in an kai sai ce a'a ba ni, ina kawar da abin daga gare shi. Allah ya ce wallahu mukhrijun ma kuntum taktumun, Allah zai bayyana abin da kuke boyewa. Sai aka je Annabi Musa shine annabin su, sun kuma san wane ne Annabi Musa, saboda sun san cewa ga a hannun shi Fir'auna ya halaka.
Sun san cewa shine ya bugi teku, teku ya dare biyu. An gane ko? Sun san mu'ujizojin shi, shine ya kayar da masu sihiri. An gane ko? To da suka je suka ce da rikici zafi aka je aka same shi, sai ya ce inna Allaha ya'murukum an tazbahu baqara. Na ɗaya, mutum ne ya mutu. Na biyu, kuna so ku gane me waye kashe shi. Menene alakan yanka sanuwa da wanda aka riga aka kashe? Me alakan an kashewa ne? Me kuma a je a yanka dabba? Amma wane ne ya ce a yi? Shikenan yi, halas. Kai, me yasa ba su yi ba? Na ɗaya, don me za ka yi izgilanci da mu ne muna magana an mutu kana maganar sanuwa? Na biyu, me yasa suka yi ta jayayya ba su son zai a kai ga sanuwan har a yanka ta, don za su yanka shiɗaninsu. Ana gane kuwa? Za a yanka abin bautansu, shi ne dalilin jayayya. Ba kana ta mahiya ba san me bakara ba ne? Da suka ce mahiya, ai sun san me sanuwa. Amma sanuwa abin bautanmu, masifa za ta sami. Manzo Allah sa suna akwai lokacin da aka yi aka ce Larabawa da yaƙi, ya sa wasu su je su rusa Ka'aba, suna ɗan shakka. An gane ko? Duk wanda ya saba harkan sihiri da aljannu, in an ce ya balle ya ƙyale su, zai rinka shakka karfa su yi mai. An gane ko? Inna qulu illa tareka ba'du alihatina bisu. Muna ganin kawai wasu abin bautan mu ne aljannu kawai suka shafe ka da ainihin sharri, ka haukace. Haka in mutum ya saba bautan abin da ba Allah ba, ya yi imani da sihiri, in ka ce ba sihiri zai ga ganin kamar sharri zai same shi. Annabi ya tura Khalid ibn Walid ya je rusa gumakan. Saboda haka bari ka kisa nan asas insha Allah. An gane ko? A shi na suke ta jayayya, suka ce udu lana rabbaka yubayyin lana ma launuha, ma launuha, me launin ta? Ka duba, Allah nake amsawa, amma dan ka san ana so su yanka abin bautan su ne, za a kai ga abin bautan, za a kai ga abin bautan. Saboda in zaka bauta ma masu bautan shanu, duk wanda ke bautan shanu kamar Indiya, ka taba ganin shanuwa da ake bautar ramamma da kasusuwa? Na tambayan ku, ai sai an ciyar da ita ta koshi mai ƙarfi. An gane ko? Ana so a kai ga natija ne a gaya musu ba mai yi sai Allah. An ce su yi mai kosassiya, ba tsohuwa ba, ba karama ba, sanuwa mai ƙarfi. Ma launuha? In qala innahu yaqulu innaha baqara safra. Safra, sanuwa rawaye, yellow. A yalan ma faqi'un launuha. Dan yalan kala kala ne. Akwai yanzu nan ai akwai green, akwai light green, akwai mai duhu. Ana nufin yalan ma mai tsananin ƙarfi, faqi mai ƙarfin a yellow din ma, aswad qatim. An gane ko? Aka in an ce Laraba na da abubuwan suke ƙarfafa launi da shi. Saka asfar me suke cewa asfar, yani safra faqi, faqi'un launuha, yani mai tsananin yellow. To sai ka tambaye kanka, kai a rayuwanka ka taba ganin sanuwa yellow? Ina tambayan ka, akwai wanda ya taba ganin sanuwa yellow a Najeriya nan? To saboda sun ƙi bin Allah, sun tsananta, Allah sai ya tsananta musu. Amma akwai yellow, in Allah ya za a same ta. To sai aka tsananta musu. Faqi'un launuha. Kuma faqi'un launuha, akwai yiwuwan a sami sanuwa yellow, amma launinta a yellow din ba fitacce ba ne. Ɗaya kenan. Akwai yiwuwan a sami sanuwa yellow kuma launin nata fitacce ne, amma ramamma ce. Ga yalan yalan ne, amma in ka ga sanuwa kasusuwa kasusuwa, ga yalan an samu, zaka sauta, zaka ji daɗi? To Qur'ani shi yasa bai ce maka kalmar laun muzakkar ne ko muannas. Namiji ne launi, laun, al-laun, namiji ne ko mace? Eh, muzakkar ko? To me ya kamata ya ce inda launin ake so? Qalu qala innahu yaqulu innaha baqaratun safra'u faqi'un launuha yasurru an-nazirin. Inda launin ake buƙata, irin kayan malam ne ake so, ba irin wannan.
Hana alwaqt? Hana alwaqt? To, lokaci ya ƙure. Yani, insha Allah fi amar aljai. Allah ya amfane mu da abin da makaranta. Insha Allah. Allah ya samu dace. Subhanakallahumma wa bihamdik, ashhadu an la ilaha illa ant, astaghfiruka wa atubu ilaik. Insha Allah. Ahlan wa sahlan.
To, Allah ya saka da alkhairi, Sheikh Abubakar Bubalwa, da wannan gudunmawa da ka zo ka ba da, kuma muna roƙon Allah subhanahu wata'ala ya amfanar da mu da kai da dukkan waɗanda suka saurari wannan karatu, ba wai a nan unguwan ko cikin garin Kaduna ba, a'a, a faɗin duniya, domin wasu suna wasu ƙasashe yanzu haka suna kallon dukkan abin da ake gudanarwa a wannan masallacin. To Allah kaɗai ya san yadda ladan zai tsaya. Zan gabatar da babban limamin wannan masallaci, Sheikh Abdulhadi Aliyu Daura, domin ya sanya albarka a cikin wannan zama. Sannan sai mu faɗi namban WhatsApp ɗinmu wanda za a iya samun karatun na TV ko kuma na audio. Malam, bismillah.
بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين، سيدنا ونبينا محمد صلى الله عليه وآله وصحبه وسلم. الحمد لله، الحمد لله. Muna wa Allah godiya da babban malamin namu ya amsa kiranmu kuma ya mana muhadara qayyima. Muna masa godiya da addu'a Ubangiji Allah subhanahu wa ta'ala ya ƙara masa basira da ilimi wanda zai amfanar da shi, ya amfanar da sauran al'ummar musulmi. Babu shakka da a ce za a ci gaba da mun so haka. To amma saboda lokaci, to kuma babban abin da muke roƙo malam zuwa gaba, muna fata idan mun neme shi a daure a sake zuwa. Duk da dai alhamdulillah akwai ɗan abin da ya sosa wa malam rai, kuma mu ma kanmu ya sosa mana rai gaskiyar magana. Ya kamata abin da malam ya fara da shi ya zamanto akwai shugabanci. Idan aka ce wani shugaba ne, to wajibi ne a yi masa da'a. Ko da wannan wanan, walau min rasihi zabiba, wani hadisi ko? Ko da bawa ne kansa akwai zabib, irin gashin mu ɗin nan, ya kamata a yi masa biyayya. Mun ba da cewa idan ana ruwa kuma lokacin ranar muhadara ne, to za mu yi muhadara, ba za a haɗa sallah ba. Ya kamata kowa ya san haka. In dai ana karatu, ran da za a yi karatu ne, to ba za mu haɗa sallah ba, za a yi karatu. Kuma yawan haɗa sallan nan fa galibin shi ana yi ba ƙa'ida. Shi haɗa sallan yana da ƙa'ida, ba kowace sallah ba ce ake haɗawa, ba kuma kowane ruwa ba ne ake haɗawa. Amma yanzu mun kasa ma bambance wani ruwan ne ake haɗa sallah, wanne ne ba a sallah. Komi da an ga hadari, har leƙawa fa ake fa a gani wai akwai hadari. To yanzu irin wannan hadarin da ake leƙawa a gani akwai shi ne za a haɗa sallah? To me yasa kuma idan ruwan ya zo ba a haɗawa tsakanin azahar da lasar sai magariba? Sannan me yasa kuma in zo sai a ci gaba da fira? To gashi yanzu ba a yi ruwan ba misali. Saboda haka ya kamata mu ji tsoron Allah, mu bi shugabanci. Malam ya lokacin da ya mana sallah ya sanar cewa kama a yi sallah ma ina jin ya sanar, dan ya kira ni na gaya masa cewa to ya sanar da mutane ni ina nesa, amma yau muna da muhadara, ba za a haɗa sallah ba. To shikenan ya isa, ko da ana ruwan sama ne, to sai a bi umarnin da muka faɗi gwargwadon hali don a girmama shugabanci. Sannan kuma a san wa muka gayyato. Mun gayyato wani malami don ya taimaka mana, ya ba mu abin da zai amfanar da mu duniyar mu da lahirar mu. Ashe ya kamata mu tsaya mu saurari me ya zo mana da shi. Amma sai ya zo aka kawo hayaniya ma, ana ta surutai da wasu abubuwa wanda ba su dace a yi hakan ba, musamman a irin wannan wuri na masallacin Ɗan Fodiyo da mutane da yawa suna jin labarin shi da sunna ya tabbata a nan wurin, kuma sai a kawo akasin haka. To muna fata irin wannan kai sake maimaituwa, kuma a sake sanin cewa nan gaba duk ran da za mu yi muhadara, to babu ainihin haɗa sallah ko da ana ruwa. Alhamdulillah da yake masu midiya suna tura karatun zuwa waje, ko da mutum uku ne a nan, waɗansu za su amfana a waje. Saboda haka muna fata Allah tabaraka wa ta'ala ya saka wa malam da alkhairi. Allah Ubangiji ya zo da shi lafiya kamar yadda ya zo da shi lafiya, Allah ya mai da su gida lafiya. Allah ya saka maka da alkhairi, akramakallah. Mun gode, mun gode, mun ƙara godiya ƙwarai da gaske. Assalamu alaikum wa rahmatullah. Alhamdulillah.
To malam, Allah ya saka da alkhairi. To yan uwa da wayanda suke kallon mu da wayanda suke jin mu da kuma wayanda suke cikin masallaci, ga namba insha Allah na Facebook. A sunan group din shine Tafarkin Magabata. Sunan YouTube din namu shine Tafarkin Magabata TV. Lambar ita ce ta WhatsApp din 08067443973, 08067443973, 08067443973. Insha Allahu in aka sa suna kawai sai a masallacin Dan Fodiyo sai a tura, insha Allah za a samu karatun gabaki ɗaya. To muna ma malam addu'a shi kan shi da wannan nasihar da ya yi, kuma wannan karatu da malam ya mana, halin da muke ciki kowa a firgice, ga wata mafita ta zo wanda kamar yadda malam ya faɗi, wallahi da za a kai 11 ko 12 na dare gaskiya za a amfana ƙwarai da gaske. Na haka ciyaman na kwamitin muhadara yana zaune yana ji, mu kuma insha Allah mataimakansa za mu ɗan dinga ɗan matsa mashi domin a samu lokaci a sake gayyato malam. Malam, muna fata duk ran da muka zo da kokon baranmu a buɗe mana ƙofa mu zo don ka zo ka sake amfanar da al'umma mai yawa. Ya zuwa yanzu kusan mutum 700 sun kalli wannan muhadara da muka yi, mutum 700. Mutum 700 daga sanda aka fara zuwa yanzu sun kalli wannan abin nan ɗin muhadara, kuma an yi sharinta ga mutane da yawa, kuma tafiya yake ƙara yi don wasu za su yi ta kiran shi shi kan shi. Mu ma ɗin nan gashi ana kiran mu, na san ko ciyaman ba za a bar shi ba da sauran 'yan kwamiti na muhadara wanda ana da nambobinsu, baka san mutum ba zai kira ka don Allah a turo min. Mukan karɓi namban shi Muktar ko Adnan mu tura, ko Malam Kabiru, da Allah ka tura ma wannan ya matsi yana son karatun nan. To malam, Allah ya saka da mafificin alkhairi, Allah kuma ya kawo mana mafita. Subhanakallahumma nashhadu an la ilaha illa anta nastaghfiruka wa natubu ilaik.